A labaran namu na Afirka da sassan duniya, za ku ga yadda gwamnatin Nijar ta soke lasisin kamfanin ƙasar Kanada da ke aikin haƙar uranium. An ɗaure mutumin da aka samu da laifin cin mutunci shugaban ƙasar Uganda. An fara aiwatar da tsagaita wuta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An zartarwa da 'yan fafutukar siyasa 40 ɗaurin rai da rai a daular Larabawa. A ƙasar China kuwa wani mutum aka kama ƙunshe da macizai 100 a cikin wandonsa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa ta cikin labaran Afirkan da na sassan duniya wanda ya saba zuwar muku daga nan tashar ta Gasau TV, yaɗa shirye-shiryen ta kan manhajar YouTube, da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnatin Nijar ta soke lasisin kamfanin ƙasar Kanada da ke aikin haƙar ma'adanan uranium a ƙasar. Ma'aikatar kula da ma'adanai ta Nijar ce ta ce an sanar da kamfanin na Goves mallakin ƙasar Kanada cewa daga yanzu ba shi da wani sauran izini ci gaba da aikin haƙar ma'adanin uranium a Madawaila da ke arewacin ƙasar wanda yanzu ke ƙarƙashin mallakin al'umma. Sai dai a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar ya bayyana cewa yana da 'yancin da zai ba shi damar ƙalubalantar matakin gwamnatin Nijar na soke lasisin nasa na haƙar ma'adanan a gaban ƙwararrun kotun cikin gida da na ƙasa da ƙasa. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin ke shirin karɓar bashin dala miliyan 200 domin gudanar da aikinsa na haƙar ma'adanan a arewacin Nijar. To sai dai ƙungiyoyin da ke sa ido akan yadda ake haƙo arzikin ta bakin Abdullahi Muhammad na ganin wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka abin a yaba mata ne, a inda shi kuma a nasa ɓangaren Tore Hamedo ke ganin akwai buƙatar a tattauna tsakanin kamfanin da gwamnatin Nijar domin samar da hanyoyin magance wannan matsala. Masu fashin baki dai irin su Abdulrahman Dikko na alakanta wannan soke-soken lasisin kamfanonin Turai da gwamnatin mulkin sojin Nijar ke yi da sabuwar alaƙar da ke tsakanin ƙasar da Rasha. Ƙungiyoyin farar hula sun buƙaci gwamnatin Nijar ta mallakawa kamfanonin cikin gida lasisin haƙar ma'adanan maimakon kamfanonin ƙasashen ƙetare. Ƙasar Nijar dai na da arziki mafi kyawun ma'adanan uranium a Afirka, kuma ita ce ƙasa ta bakwai a jerin ƙasashen da ke kan gaba wajen samar da uranium a faɗin duniya. A ƙasar Uganda kuwa an ɗaure mutumin da aka samu da laifin cin mutuncin shugaban ƙasar. Wata kotu a Uganda ta zartawa da wani mutum hukuncin ɗaurin shekara 6 bayan kama shi da laifin cin mutunci ga shugaban ƙasar Yoweri Museveni. An sami Edward Aweba da laifin ne bayan wallafa wasu bidiyo a kafar sada zumunta, kuma daga cikin tuhumar da ake masa hadda amfani da kalamai da aka alakanta da zargi ga uwar gidan shugaban da kuma ɗansa wanda shine kwamandan rundunar soji. Kotun ta ce hukuncin zai iya zama darasi gare shi. Ba shi na farko da ke amfani da TikTok ba wanda aka zartarwa da irin wannan hukuncin, inda ko a shekaru 2 da suka gabata an taɓa kama wani marubuci kan yin ɓatanci ga iyalan shugaban. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa an fara aiwatar da tsagaita wuta a ƙasar. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sun fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta domin shigar da kayan buƙata da aka kulla tsakanin mayaƙan M23 da dakarun gwamnati kwana 5 bayan kullata. Amurka ce ta shiga gaba wajen aiwatar da yarjejeniyar. Ana zargin ƙasashen Rwanda da Uganda masu makwabtaka da Congo da ɗaukar nauyin 'yan tawayen. Amurka na fatan yarjejeniyar ta kai ga tsagaita wuta ta dindindin, amma rahotanni na cewa mayaƙan M23 za su iya ci gaba da ƙwace iko da wurare bayan wa'adin yarjejeniyar ya ƙare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da shirinta na janye jami'anta masu aikin kwantar da tarzoma daga ƙasar. Ita kuwa AU na jagorantar tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Sudan. Tawagar Tarayyar Afirka za ta koma teburin tattaunawa a birnin Addis Ababa na Ethiopia da nufin nemo hanyar kawo ƙarshen yaƙin Sudan. AU na neman gudanar da tattaunawa da ta ƙunshi dukkan ɓangarori, amma a baya wata gamayyar fararen hula mai suna Tagadom ta ƙi yarda ta shiga tattaunawar, amma wani jami'in AU ya ce yana da yaƙinin cewa gamayyar za ta shiga tattaunawar a wannan karan. Muhammad bin Chambas ya ce jama'ar Sudan na cikin rayuwa matsananciya sakamakon yaƙin wanda ya raba mutane fiye da miliyan 8 da muhallansu. Ya ce akwai buƙatar mutane su jingine bambancin da ke tsakaninsu domin neman ɓangarorin su amince da tsagaita wuta. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran Afirkan da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. In mun leƙa daular Larabawa kuwa, an zantarwa da 'yan fafutukar siyasa 40 ɗaurin rai da rai.
Wata kotu a haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta yankewa fiye da 'yan gwagwarmayar siyasa 40 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da hannu a laifukan ta'addanci. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce kotun ɗaukaka ƙara ta Abu Dhabi ta samu mutanen da laifi saboda kafa ta ƙungiyar ta'addanci. Ƙwararru daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki shari'ar da rahotanni suka ce ake yi wa mutane 84. Ɗaya daga cikinsu ya ce babu adalci a shari'ar saboda an hana waɗanda ake zargi tuntuɓar lauyoyinsu. A ƙasar China kuwa an kama wani mutum ƙunshe da macizai 100 a cikin wandonsa. Hukumomin hana fasakori a China sun kama wani mutum da ke ƙoƙarin fatocin macizai sama da 100 a cikin wandonsa. An kama shi ne a lokacin da yake ƙoƙarin tsallakawa zuwa Hong Kong. A lokacin da suke binciken aljihunsa ne suka fahimci cewa akwai macizai 104 cikin jikunan leda a rufe. Galibin su ƙanana ne, kuma wani bidiyo da jami'an kwastam ɗin na China suka fitar ya nuna yawon macizan. A bara ma an taɓa kama wata mata tana ƙoƙarin fatocin macizai a rigar mama. China dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi fataucin dabbobi. Ita kuwa tarayyar Turai ta ce ƙyamar Yahudawa ta ƙaru. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta tarayyar Turai ta ce Yahudawa a yankin na ci gaba da fuskantar ƙyama da kyara musamman ma a intanet. Hukumar ta faɗi hakan ne bayan sabbin alƙalman da ta fitar kan Yahudawa a ƙasashen tarayyar Turai 13 da suka ƙunshi Jamus da Faransa, Australia da kuma Hungary. An tattara alƙalman ne kafin harin Hamas a Isra'ila na 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, amma kuma rahoton ya ƙunshi bayanai daga hukumomin Yahudawa 12 a shekarar 2024. An gudanar da binciken ne daga Janairu zuwa Yunin bara, kuma kashi 96 na waɗanda aka zanta da su sun ce sun fuskanci kyama a rayuwarsu. Rahoton ya ce Yahudawa da dama sun ce suna rayuwa cikin ɗarɗar bayan harin Hamas. Hukumar ta ce Yahudawa sun fi fuskantar cin zarafi da tsoratarwa, kuma adadin ya ƙaru a dukkan ƙasashen da aka gudanar da binciken. Su kuwa musulman Bosnia na bikin tunawa da kisan kiyashin da aka yi musu a shekarar 1995. Garin Srebrenica da Bosnia na fuskantar makoma maras tabbas yayin da yawancin matasa ke barin garin. A karon farko a wannan shekara za a gudanar da ranar 11 ga watan Yuli a matsayin ranar tunawa ta duniya don karrama maza da yara kimanin 8,000 da aka kashe a shekarar 1995 da an samu mafi muni a Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu. Kisan kiyashin na Srebrenica, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi a matsayin kisan ƙare dangi, ya kasance ƙololuwan yaƙin Bosnia, rikicin da ya ɓarke bayan ɓallewar Yugoslavia a farkon shekarar 1990. Ita kuwa wata kotu ta yanke wa matar al-Baghdadi hukuncin kisa a ƙasar Iran. Wata kotu a ƙasar Iran ta yanke hukuncin kisa akan matar fitaccen malamin addinin musuluncin ƙasar, marigayi Abubakar al-Baghdadi, bayan ta same ta da laifin tallafa ƙungiyar IS da kuma tsare matan Kurdawa a gidansu. An yanke wa matar da ba a bayyana sunanta ba hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta ce mayaƙan IS ne suka yi garkuwa da matan kuma suka kai su ajiya a gidan matar a garin Mosul. Dakarun Amurka na musamman da ke aiki a arewa maso yammacin Siriya ne suka kashe al-Baghdadi a shekarar 2019. Mu karkare labaran namu da yadda Isra'ila ta umarci mutane su fice daga Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta rarraba wasu takardun sanarwa da ke umarta Falasɗinawa su fice daga birnin Gaza. Wannan ne karo na biyu da ake umartar mutane su fice daga birnin Gazan tun bayan fara yaƙin. Takardun sanarwar sun yi gargaɗin cewa birnin ya kusa zama cibiyar gwabza yaƙi, sun kuma bayar da bayanan wajen da Falasɗinawa za su iya komawa domin tsira. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tattaunawar tsagaita wuta wadda Amurka da Qatar da kuma Masar ke jagoranta. Akwai kyakkyawan fatan cewa za a cimma tsagaita wutar da kuma ceto mutanen da Hamas ke tsare da su. Washington ta kuma yi gargaɗin cewa har yanzu akwai gibi a tattaunawar. Labaran Afirka da na sassan duniya kenan. Sai dai kafin mi sallama ga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran kun ga yadda jamhuriyar Nijar ta soke lasisin kamfanin ƙasar Kanada da ke aikin haƙar uranium. Haka kuma kun ga yadda aka ɗaure mutumin da aka samu da laifin cin mutuncin shugaban ƙasar Rwanda. An fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. Bugu da ƙari an zartarwa da 'yan fafutukar siyasa 40 ɗaurin rai da rai a daular Larabawa. Haka kuma an kama wani mutum ƙunshe da macizai 100 a cikin wandonsa a ƙasar China. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.